Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Abu. Yau kam shekara guda dindin da rufe boda tsakanin wannan ƙasashe namu. To dama ita wannan rufe boda da Najeriya ta yi, kamar yadda na saba cewa, ba an yi mana don wata manufa ba, a'a, don saboda a gyara zamantakewa. To kuma alhamdulillahi, na tabbata maka cewar waɗannan shugabannin ƙasashen sun zauna a ko'ina, sun yi maganganu iri-iri daban-daban, kuma sun fahimci juna akan menene dalilin da yasa aka rufe wannan ita kanta ita boda. Abubuwa suna faruwa yau, mun tsinci kanmu a cikin hali na security, a cikin hali na yau al'umma ta yi yawa, yaɗuwa abubuwa na maye, na makamai da wasu abubuwa ana ƙetara tsakanin wannan bodoji dukansu. To kaga kenan duk inda ƙasa ɗaya ta samu matsala, in dai tana makwabciya da wata ƙasa, ita ma ba ta jin daɗi ai. Wani ba shi yake so ba, wani kuma shi yake so. To amma dama baya za a zo a ce wani abu ba a yaba maka ba, za a ga wasu sun yaba. Jama'a sun yi magana da yawa tsakanin Jamhuriyar Benin da Nigeria akan shiga da fice da ake yi, kuma su kansu shaidu ma'aikata. Yanzu kamar mu misali, kullum talan mu da jami'an tsaro na shiga da na custom da mu kam diplomacy, muna zuwa muna ganin duk abubuwan da ake aukuwa. Mu je wannan guri, misali kamar ni zan je Nigeria in dawo, in je Benin in dawo, kuma ina wuce ma'aikata, ina jin abubuwan da kowa ke faɗi, ina tsaya ma in ga yadda ake fice da kayan, me ake ciki, me ake ciki, duk ina gani. To kaga wannan wani abu ne wanda ya kamata kowa ya ɗauki abin tsakanin da Allah, saboda a samu cikakken rayuwa mai kyau, mai ɗorewa a tsakanin wannan ƙasashe. Dama babu za a zo a ce a kwana a gado kullum ta Allah, bai yiwuwa, amma dai ana samun sauƙi.